Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wannan episode na shirinmu mai suna "Me ke faruwa a duniya kuma explained". Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kalan kamis, shirinmu na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, za ku listen from A to Z. Sheikh Dr. Abdul Jabbar wanda ke Kano State, Nigeria. Kamar da kuka sani, yana cikin process na appeal inda yake yana file appeal. Wannan appeal process kuma, wato da lauyoyi ne ake yi wannan processing. Ya samu lauyoyi severally, kuma muna samun report wai suna rabuwa. Me ke kawo rabuwa tsakanin shi da lauyoyin? Mutane suna speculate. Current lawyer shi da yake tare da shi, wani abu kuma ya tashi tsakanin su. An samu wannan update nan daga kotu. Za mu explain wannan situation nan kaɗan ya so mu fahimci abin nan. Let's go right now. Na'am. Duk inda kake sauraron mu a wannan lokaci, again suna na Fuad Umar. Wannan za mu wuce real quick. Jiya, kamar kuka sani, Laruba kenan, jiya Wednesday, May 15th, 2024, an tafi kotu daga Kano State, Nigeria, inda wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar ake expect kaman za a ci gaba da wannan appeal process, karan da ya kawo gaban kotu. Amma to the surprise of mutane, sai muka samu wani takardan da aka kawo ma kotu jiya, inda aka gaya ma wannan alkali wanda mai shari'a da ake kiran shi Nasiru Saminu. Takardan ya fito wurin Sheikh Abdul Jabbar. Sheikh Abdul Jabbar ya sanar da kotu wai ya rabu da wannan lawyer shi. Lawyer shi da ke saya mishi bai ba shi dama ya saya mishi kuma ba, ya kore shi. Da wannan takarda da aka ba wannan kotu, ba farko kenan Qibla FM mu ji ba. Shi Sheikh Abdul Jabbar shi da lauyoyin shi da dama sun samu wasu disagreement kuma suka raba hanya. Kuma wannan current separation ga ina ce kusan sati 2 da ya wuce mu yi muku magana game da cewa ya kori shi wannan lawyer ga. To akwai waɗanda suka kira mu ta kasa, suka ja suka ce ba gaskiya ba ne, bai kori wani lawyer ba da sauransu. To Qibla FM kuma in muka yi muku magana, it's just a matter of time, lokaci ne zai nuna maganan nan gaskiya ne. Again, wannan kuma ya tabbata kamar gaskiya ne, Sheikh Abdul Jabbar ya kori lauyoyinsa. To me yasa yake koran lauyoyin? Shi wannan lawyer ga da Sheikh Abdul Jabbar ya kore shi, abinda muka fahimce shi ne wai ya kore shi ne domin lawyer bai son ya fito da kanshi fili a gane shi wane ne. Bi ma'ana ya ce bai son a fada shi wane ne, cikakken sunan shi da kuma inda yake sana'a, inda ofisin shi yake, wurin zaman shi. Lawyer ya ce bai son Sheikh Abdul Jabbar da mabiyansa su gaya ma mutan duniya wannan details game da shi. To shi kuma bawan Allah Sheikh Abdul Jabbar, wannan abin ya sa mishi wasu shakku, yana gan kaman ta kaka za ka zo za ka represent shi a matsayin lawyer shi, amma za ka ɓoye mishi waɗanga details, ba ka so a gane kai wane ne, ina kake sana'a, ina ofisin ka yake. Wanga baban duka yana gan kamar fishy. According to information, yana cikin abin da ya sa Sheikh Abdul Jabbar ya sallame shi, bai yarda da shi ba, ba trust, ba yarda. Malam Abba shi kuma yana nan tare da mu. Malam Abba, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaika salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Brother Fuad, ina gaishe ka kuma ina gaida masu saurare.
Thank you so much. Malam Abba, kamar da muka samu wannan development a jiya ranar Laraba, wato wata na May, Kwana na 15 2024, Sheikh Abdul Jabbar ya kori lawyansa. Wannan ya kore shi ba na farko ke gaba, an samu severally yana koran lauyoyin. Shi wannan sabon lawyer, labari to Kibla FM ya nuna cewa a bawon Allah Sheikh Abdul Jabbar bai yarda da shi ba, wai lawyer yana ɓoye kansa, bai so a gane mutanen jama'a, public su gane shi wane ne, cikakken sunan shi, inda yake ofisin shi yake, duk ya ɓoye, bai so a bayyana da wannan details. To shi kuma ya bashi wasu shakku, ya sallame shi, ya kore shi. Akwai inda suka ce wai ko da ya ki yadda a gaya ma duniya shi wane ne, cikakken sunan shi da inda ofisin shi yake, etc., wai wannan bai kai malam ya sallame shi ba, ya kamata ya yi haƙuri ya bare ci gaba ya samo mishi end result. Menene taking ga kan wannan development, Malam Abba?
Wato Brother Fuad, da farko ni ban san me ke faruwa da malamin ba. Da farko ni da almajirin Sheikh Abdul Jabbar ne.
Na.
Ina son Sheikh Abdul Jabbaru kamar yadda nake son kaina da kaina, Brother Fuad. Amma irin wannan lamari da yake faruwa ne, yadda yake koran lauyoyinsa kullum, abin yana kona min rai. Abin yana kona min rai, yana bani mamaki. To sai dinga tunanin malamin mu ko so yake shi zai fito ya zo kare kansa da kansa ne. Wannan ba ne. Ne sai zo tsaya.
Na'am, a gyara sayuwa, na'am. Wai yana ga wai yanzu ya confuse. Na muna jin ka yanzu, go ahead. Muna jin ka. Eh, za mu sake shigowa da Malam Abba, networking shi yana be break. Amma wai so malamin shi yake shi da kansa ya fito zo kare kansa ne. Do ya rasa yau ya tashi an kori lawyer kaza. Na muna jin ka, Malam Abba, go ahead. Na'am, ya drop, kiran shi ya drop. Eh, mu da yake bamu da lokaci da yawa, muna fata Malam Abba ya shigo ya zo ya karkare maganar shi. Ran Malam Abba abace yake da ka ji maganarsa, ya rasa abin da ke faruwa da malaminsa, domin kullum yau shi ji ya kori lawyer kaza, jibi an kori lawyer kaza. Yanzu yana tambayan shin so malamin yana so shi da kanshi ya fito ya zo kare kansa ne? Shi ne abin da Malam Abba yake tambaya. Ya kamar da ya fada, wai shi almajirin malamin ne, yana so malamin kamar yadda yake son kansa, amma ya rasa abin da malamin yake son ya yi. Na Malam Abba, ka ce ka rasa abin da malamin yake so, yana so ya zo kare kansa ne? Ba ci gaba da bayani.
Shine Brother Fuad, wato abin da na kasa ganewa kenan. Babu wani mutum da zai zo ya tsaya a case mai girma irin na Sheikh Malam Jabbar da zai ci zai kare kansa. Wannan ko an yi ko an so, dole sai an kawo lauya. Saboda haka Brother Fuad, ni ina kira ga ƴan uwana ƴan Ashabul Kahfi, musamman manya wanda suke kusa da malam. Ya kamata a je a tambaya shin menene matsalar da an kawo lauya kusan guda shida kenan ko guda biyar, ana cewa malam ya kore su, malam ya kore su, tun daga kore ta farko aka fara haka har a wannan filin da aka yi. Brother Fuad, abin da ni ma nake tambaya kenan, dan ban san menene matsalar ba yanzu, shin daga ina matsalar take? Wannan shine, Brother Fuad.
Mun gode maka, Malam Abba. In ka duba a cikin dalilan da Cable FM muka samu, wai malamin yana gan kaman in dai an zo a representing shi da zuciya ɗaya ne, me yasa lawyer zai ce a ɓoye sunan shi, a ɓoye shi wane ne da kuma inda yake sana'arsa? Wai wannan ya kawo ma malamin shakku. Wasu suka ce wai wannan duka kare malamin ya bari ya dame shi, ya ci gaba kawai a yi aiki ya samu mafita. Ka yarda da wannan?
Hakan a ban yarda da wannan, Brother Fuad. To be honest, ko da ni ne Sheikh Malam Abdul, ba zan aminta da wannan dai guda gudan lauyan da ake magana ba. Dan ba zai ce mutum zai defending dina akan case wanda ake magana hukuncin kisa ake akai. A ce wanda zai zo ya defending dina shi kansa banda ƙarfin gwiwar da zai zo ya bayyana waye shi, duniya ta san shi. Report duk wani lauya da ke kare Sheikh Abdul Jabbar yana fitowa ɗauke shi duniya ta gan shi. Ko ka tuna haka?
Gaskiya.
Ko da wannan gidan Kibla FM sun sha kawo different lauyoyi na Malam Abdul Jabbar, ana zuwa ana magana da su. Haka ne?
Gaskiya ne.
To sai kuma ya zama to an ce lauya baya so ya bayyana kansa. To kaga kenan akwai confuse. Ko da ni Sheikh Malam Abdul Jabbar, gaskiya ba zan aminta da wannan ba. Saboda haka a nan da ina tare Sheikh Abdul Jabbar Buda Fuad. Wannan shi ne.
Amma ba kagan another thing kuma ni shine In dai lawyer nan yana tsoro ne kaman kila in aka gane shi wane ne, wasu sun halakar da shi ko na, to ya kamata da shai ya nemi arrangement a bashi security wurin wato jiha, ka gane ko, shi a bashi wannan security. Domin in muka duba ma yanzu ma a ba ma dalilin ɓoye kansa, domin inda kaman zamanin wancan gwamnati ne daga Kano, sha ce su suka kai karan kotu, ba za su iya su bashi security ba. Amma an samu wani sabon gwamnati ne wanda ba su suka kai karan kotu ba, to kaga nan ya fito ya ce wai to a bashi protection domin ya saya ya kare bawan Allah nan da kyau. Ko ba ka gane magana na ba?
Na fahimta abin da ka faɗa, Brother Fuad. Shi kansa gaskiya, zance na gaskiya, a shi kansa lauyan yana da problem. Idan har baya so ko yana tsoro kada wani abu zai same shi akan kare Sheikh Malam Abdul, to dole aka yi mai sai ya zo. In haka ne sai ya janye, Brother Fuad, sai ya janye, bai zama dole ba. Saboda babu wanda zai kashe shi. Wanda Brother Fuad, anan fa an yi program wanda ya kashe wata baiwa Allah, wani dan China, gashi nan wanda ma ke kare ta ya zo, sunansa ma Muhammad ma ƙarshe Ummita.
Shi mutumin
China ya zo ko ana magana da shi. No, wanda ya defend lauyan dan China sunansa Muhammad.
Na gane, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kai program a nan gidan har ya ɓaci mu ce kalli wannan mummunan kisa da aka yi wannan baiwa Allah, amma mai kare shi sunansa Muhammad. Abin ya tafi bata mana rai a lokacin. To wanda ma ya kashe mutum kai tsaye, Brother Fuad, an samu lauyan da ya zo ya tsaya mai, ya zo ya bold, duniya suna ɗauka ana kallon sa, Brother Fuad. Ballantana wanda zai kare Sheikh Abdul Jabbar. Sheikh Abdul Jabbar wa ya kashe? Bai kashe kowa ba. Wannan shine, Brother Fuad.
Yanzu ka a fahimtan ka, a daidai ne da aka kore shi kenan?
Shi dai wannan lauyan guda gudan bai kamata a ce an zo wannan gumba tun kafin ranar tsayawa a kotu ta, ya kamata a ce an kare da maganar wannan lauyan tuntuna, an kawo sabon lauya wanda yake ganin zai iya. Saboda ni ina tunanin shi kansa lauyan in har ya faɗa ka ya ke bayyana waye shi, a sirrance yake so ya zo ya defending malam, that mean akwai wani abu kenan a zuciyarsa. Ko da ni ne Sheikh Abdul Jabbar, ba zan aminta da shi babu, Fuad, honestly speaking.
To yanzu baka wasu kuma na ga kaman yanda ya kori wannan lawyer da wancan lauyoyin zai bari samun sabon lawyer kuma ya mishi wuya, domin duka suna kallo, su kuma sun ce da wani yanda ake koran mutanen in sun zo ba da jima ba su kuma za a sallame su, wai ya kara musu gwiwa.
Eh, akwai wannan. Akwai wannan abin da yasa wannan magana da yake wasu mutanen ba su ɗauke da muhimmanci ba, za su ce ai malam ya kawo lauya na farko an kore shi, ya kawo na biyu, an kawo na uku, an kawo na biyar. Gaskiya ne, na san wasu al'ummar za su yi wannan tunanin, amma shi dai wannan guda gudan lauyan da muke magana na ƙarshen nan, Brother Fuad, ko da ni ne, zance na gaskiya ba zan aminta ya tsaya mun ba. Wannan shine. Kuma Kano akwai lauyoyi da yawa, sannan Najeriya akwai lauyoyi, ba wai an ce dole sai dan Kano ba ne zai zo ya kare Sheikh Malam Abdul Jabbaru. Za a iya fita wata state din ma a je a ɗauko lauya, ko da kabila ne, ya zo ɗaya kare malam. Wannan shine, Brother Fuad.
Akwai wasu mutane kuma da muka samu wasu intelligence ta gefen su wanda suke close to wannan lawyer, su kuma sun ce wai ba adalci ba ne, domin abin da ya sa wani lokaci ma da malam ya sake wasu points, wasu alkawalin da yake so lawyer ya yarda da su, wai babu inda ma ka ce wai dole ne she ka faɗa sunanka, duniya kowa ya san ka da kuma wanda kake sana'a. Wani aka duba cikin pointin duka babu inda aka yi wannan magana. To me yasa yanzu ya zama wani wato matsala? Suna nufin cewa kamar inda akwai wannan abin ciki ne da kila bai ɗauki wannan a case ɗin ba tun farko ma ba, ka gane?
Na'am, wato Brother Fuad, shi fa lauya da yake gani wato kamar kasuwa ne fa. Dole ofis ɗinsa za ka je ka same shi, ka je ka same shi, ka gaya mai case ɗinsa, case ɗin da yake damun ka, ku yi ciniki da shi ga abin da za a bashi. To shi wannan me yasa zai bari a ƙi a san waye shi ko kuma wajen sana'arsa? Ai ko kai ne, Brother Fuad, ba za ka yadda ba ai. Ko kai ne ka ba za ka aminta ba. Saboda duk kusan lawyers ɗin da suke mana aiki, za mu ke mu same su a office ɗinsu, mu gaya musu matsalar mu, mu yi ciniki, mu sa musu deposit, su zo su tsaya a gaban kotun, an samu nasara mu ba su da kuɗin su, Brother Fuad. To amma shi wannan lauyan ya ce baya so a san waye shi, ba zai faɗi sunansa ba. That mean ka ku yan jarida idan ma kun neme shi kenan ba zai bayani ba kenan, Brother Fuad. Ba zai faɗi waye kansa ba, sannan ya faɗi aikinsa, sannan kuma faɗi ina aka tsaya kai shari'a Sheikh Malam Abdul Jabbar. Wannan shine, Brother Fuad.
Kaga na lura kuma a lauyoyin arewa da dama suna da irin wannan abin. A me shi ya zo ce ya representing ka, amma bai so a gane shi wane ne. Ban sa abin da ya sa ba. Me yasa suke yi haka nan, Malam Abba?
That mean bai da gaskiya kenan, Brother Fuad. Bai da gaskiya. Tunda kowane lauya ka je office ɗinsa da signboard da komai, ka gane ai.
Wannan ofis na lauyoyi ne, ga barista wane, ga barista wane, kai ka zaɓi lauyan da yake so wanda zai tsaya ma. Amma kai kuma guda guda ka ce baka so a san waya ke, sai dai ka yi a ɓoye. Shari'a Sheikh Abdul Jabbar za a ɓoye, wanda duk inda Bahaushe yake a duniya ya san da wannan shari'a, Brother Fuad. Allah sa ka fahimce ni. Sai lauyan sai zo ya ce a ɓoye zai yi. No, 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 wani abin bai make sense ba, bai make sense ba, Brother Fuad, to me. Wannan
Gaskiya ne. Yanzu going forward, wato alama kuma na nuna cewa kamar malamin da kansa Sheikh Dr. Abdul Jabbar kamar ya represent kanshi, ya so ya yi duka abin, shi ya dictate yadda za a ci case in throughout the process. Wasu suka ce wai ya yi wannan abin nan, almost certain ya lose case in nan, wai ya lose case in nan. Suka ce wai shi guda gudan Malam Abdul Jabbar, wai wannan kuskure ya yi shi tun farko da aka je kotu, alkali Sarki Yola, lokacin da yake ba da dama lauyoyin su yi magana a tawo cikin kotun, suna samu inda zai so ya yi magana su ce a'a, ya ce a'a, shi zai yi da sauransu. Wai irin wannan mistake nan shi ya jawo aka yanke mishi wannan hukuncin kisa. To gashi na kuma yana repeat, wai ci gaba kuma ya sa kuma ya lose wannan wato a appeal. Kana ga kaman wannan abin da suka ce ya yi ya jawo hukuncin kisa, a irin shi ake replay?
Haka ne. Wato da farko dai, Brother Fuad, shari'a ta Sheikh Malam Jabbar ba fa karamar shari'a ba ce. Tana cikin shari'a da suke da girma a Najeriya. Ka fahimce ni? Sannan sai nake blaming manyan almajiransa tare da yan uwansa, domin ba a tsaya an yi organizing abu yadda ya kamata a kan shari'ar Sheikh Malam Abdul Jabbar ba. Brother Fuad, ka fahimce ni?
Da kyau.
Ya kamata, Abdul Jabbar dan Kano ne, yana da yayye, yana da kanne, yana da wanda suke da uwa ɗaya uba ɗaya, kuma yana da masoya a duk inda yake. Ka kenan bai kamata ce shi kan Sheikh Abdul Jabbar yana sa baki a cikin wannan maganar ba. Allah sa ka fahimta, Brother Fuad. Ya kamata a ce akwai wani team tsakanin manyan almajiransa tare da 'yan uwansa wanda su ya kamata su zauna a shirya a san abin da ya kamata a yi. Shi aikinsa kawai ya ringa represent duk lokacin da zai je kotu ya bayyana gaban kotu. Amma bai kamata ma a ce sai ya san komai akan kisan sa, Brother Fuad. Saboda haka su kansa 'yan uwansa ina blaming ɗinsu tare da manyan almajiransa, Brother Fuad, domin ba a tsaya an shirya abin yadda ya kamata ba. Bai kamata a ce malam ba yana sa baki akan maganar shari'arsa ba. Kamata a ce kawai ran da aka ce za a koma kotu, kawai ya wanka a ɗauke shi a je kotu ya je ya tsaya. Already dama yan uwansa sun riga sun gama shirya komai da komai. Saboda haka bai kamata a ce yana da wani kusanci ko wani sanayya tsakaninsa da lauyansa ba, Brother Fuad. Wannan shine ne abin da ke ganin ya dace a ce an yi.
Thank you so much, Malam Abba. Ka tuna mini da cikin ƙasar mu America, kamar da ka sani, duniya suka sani, tsohon shugabar ƙasar America Donald Trump yana kan wato wani trial ne inda aka same shi ya yi wasu ababa da bai dace ba cikin jihar New York. Kagan the last one week da muke maganan ga, kowane rana yana zuwa kotu ya zauna wurin nan. In ya shigo wurin nan, matsayin shi tsohon shugaban kasa, bai faɗin kala shi lauyoyin shi sun ce yayi magana da alkalin ta ce yayi magana, ya ce yayi magana. Ka gani? Amma shugaban kasa ne, to yana da ababa da daman da yake so ya faɗi, amma abin da yasa suke hana shi, suna gan kamar wannan field su ne, in yayi wasu kalamai zai lauye kan shi ya bata musu kuma aiki. To ya bari na tuna da wannan example. Amma kaga yanzu, Malam Abba,
Na'am, Brother Fuad.
Wasu na gan kaman wai wasu sun faɗi fa wai malamin akwai depression tare da shi, wanda wannan depression yana bata ma mutum lissafi, bi ma'ana abin da mutum zaka gan shi kaman matsala ne, wanda yake ya depress, wai bai gan shi kaman matsala ne. Kana gan kaman akwai wani alama kaman depression na cikin wannan koren da yake koren lauyoyi, ko dai a'a, wannan ba zance wani depression ba ne?
Wato Brother Fuad, abin da yake akwai, ko ni ko kai ko duk malamin da yake Afirka, in ya samu kansa yadda Sheikh Abdul Jabbar ya samu kansa, to tabbas zai samu wannan depression din da ake magana, especially wanda bai taba samun kansa irin wannan condition din ba. Brother Fuad, in ka lissafa fa, at least good 3 years kenan Sheikh Abdul Jabbar yana daure. Ina zaune a waje ɗaya. To ba wani mutum wanda bai samu irin wannan depression din ba, especially shi da bai saba samun kansa irin wannan gun ba. Ka fahimta ko, Brother Fuad?
Na'am.
Ba na ji Sheikh Abdul Jabbar ya taɓa yin tafiya wani garin ma ya je shekara 1 bai dawo ba. Ka gane? To balanta a ce yana garinsa amma a ɗaure a waje ɗaya.
Kowane ne zai samu kansa irin wannan situation da ake magana, Brother Fuad. So shi kansa depression da ake magana, shi ma akwai shi tabbas. Wannan shine gaskiyar magana, Brother Fuad.
Thank you. Wasu kuma na ga kamar, Malam Abba, wai zancen depression na ba su son suna sakawa ciki, domin suka sa ciki wai an ce malamin ya haukace ko an mishi wani zarge haka nan. Shine suna ga kaman wannan kuma kaskaci ne. Kana ga kaman kasancewan ba su ya su faɗi kaman depression ne zai cutar da malamin, kilan akwai wani taimakon da za a samu mishi, su hana samun wannan taimako?
Da farko dai, Brother Fuad, Sheikh Malam Jabbaru ba ma'asumi ba ne kuma ba annabi ba ne ba. Mutum ne shi kamar kowa. Kamar yadda na faɗa a baya, duk wani malami da yake Afirka in ya samu kansa irin yadda Sheikh Abdul ya samu kansa, shi ma zai samu irin wannan depression din, Brother Fuad. Yanda san especially shi Malam Abdul bai taɓa samun kansa irin wannan yanayi na ɗauri ba kamar yadda ya samu kansa yanzu. So ina ganin idan an ce malam ya samu depression, bai zama to abu ne na cin mutunci ba. Wanda ko ni ne a kulle ne zan iya samun kaina haka, Brother Fuad, kuma ko da kai ne. So ba kalma bace ta cin mutunci ni a fahimta ta. Dan adam yakan samu kansa irin wannan yanayin dama. Wannan shine.
Ka ce wai a je a doko wasu lauyoyi ba shi cikin jihar Kano ba, kawo su daga wajen wato a Kano. Ina tuna farkon wannan case ɗin ga akwai wasu lauyoyin da aka samu su a wajen Kano, sun zo su kuma ba kare lafiya ba, an kore su. To menene zai sa wasu daban kuma suka fito outside Kano suka zo su da su tsira? Tambayan da wasu za su yi kenan.
Haka ne, wato Brother Fuad, case ɗin Sheikh Abdul Jabbar akwai hanyar da ya kamata a bi abin ya zama very very simple. Ka san me yasa?
Na'am.
Kamata a ce dole kowane irin mutum ne dole yana da masoyi, kuma kowane irin depression yake kai, Brother Fuad. Ka fahimce ni? Abin da ya kamata a ce yan uwansa wanda suke, a samu mutum biyu ko uku, a samu manyan almajiransa guda biyu ko uku, kaga a tisan haɗa team kenan. Ka fahimta ko, Brother Fuad? Idan aka wannan team ɗin, su suke da haƙƙin da ya kamata a ce za su iya nemo lauya duk inda yake a Najeriya ya zo ya tsaya masu. Wannan shine abin da ya kamata a yi, Brother Fuad. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
To kaga wannan kuma akwai matsala nan, domin almajiran Sheikh Dr. Abdul Jabbar sun rarrabu a gida daban-daban, akwai bangarori daban-daban. To a cikin jihar Kano ma ana samun matsala, wasu su ce suna son lawyer kaza ya represent, wanga su ce kaza cikin jiharin kenan, ina ga kuma an fita wani wuri nisa. Wasu sun ce ba wannan unity, wannan haɗin kai da zai sa zai ba da dama a je a doko wani daga nisa kawo shi, domin in aka fita wajen Kano kuɗi kuma shanin kuɗi ne, ta kuma wancan ɓangare da wancan ɓangare ba za su so su hada ƙarfi su wuri ɗaya ba. Ta wani anya za a bi kuma a afford irin wanga lauyoyi masu tsada waɗanda suke wajen Kano?
Wato Brother Fuad, a cikin yadda ya kamata, wato yadda ya kamata a tsara abin ne ba tsara shi yadda ya kamata ba. Ai ba za a ce idan malamin ka yana kisba a ce kai ma kana da baki akan abin da ya shafi lauyan, domin wannan ana magana abin da ya shafi personal rayuwar Sheikh Abdul Jabbar ne. Ka fahimta ko? Almajiri da yake can nesa ba ni zan faɗin ce ga irin lauyan da za a kawo ba, haka ba ne ba. Ka fahimta?
Na gane.
Wannan team ɗin da nake magana guda-guda su ya kamata a ce su suke da haƙƙin da shirya komai da komai. Idan wani gudunmawa ma ake nema, to duk da ɓarika ɓarin sun rabu biyu almajiran Sheikh Abdul Jabbaru, to ya kamata a ce a kira kowane shugaba na kowane ɓari a gaya masa ga inda aka tsaya. Ka kenan can sama ana magana da yawu ɗaya. Rafat, ka fahimce ni?
Na gane, na gane.
Yes. To wannan dai ana ga yes.
Ya kamata suna need wani united front kenan, domin gaskiya domin ka duba expenses na da yawa. In lawyer na cikin Kano, ka gan ya kare aiki gidan shi zai je bacci, amma suna wajen Kano, in ya zo kaga akwai kuɗin hotel inda zai kwanta, akwai abinci da zai ci da sauransu. Shi yasa wannan na inda cikin Kano ana samun matsala, wajen Kano na gaskiya ya need su duba su san abin da suke yi, su zo da resources su wuri ɗaya, sannan su ya su achieve iri wannan wato positive outcome for Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Malam Abba, godiya muke da ka zo ka join mu. Ina so ka doki minti 1 ka ba da maganan ka ta ƙarshe, sannan mu sallama da mutan duniya.
To masha Allah. Da farko dai ina kuma ƙara jan kunne ga 'yan uwa na Sheikh Malam Abdul Jabbaru tare da almajiransa, kamar yadda yake ta faman kira. Ya kamata a zo a samu strong team guda ɗaya wanda zai tsaya jagoranci shari'ar Sheikh Malam Abdul Jabbaru. Ba magana ba ce a ce wai sai abin da Malam Abdul Jabbaru yana kulle abin da ya faɗa shi za a yi.
Wannan ba dalili ba ne ba. Tunda ko babu komai mu muna ƙaunar Malam Abdul Jabbar, ko da ma ba malami ba ne ba. Amma yanzu kawai na mutum dan adam Brother Fuad, mu muna ƙaunarsa. To batun a ce wannan ne zai faɗi ga yadda za a yi ko no, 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 wannan bai make sense ba. Saboda aka shawara ta a sami ƴan uwansa wanda an har dan Allah suke ƙaunarsa da manyan almajiransa, a da a yi team guda ɗaya, a zo a yi duba, su suka san nauyin da ya kamata su ɗauko masa. Saboda haka ba za a ce malam yana kulle ba sai abin da zai faɗa. No, wannan bai make sense ba, domin malam mutum ne fa kamar kowa. Illa iyakaci daraja kuma da Allah ya bai sa matsayinsa na malami. Wannan shi ne abin nan faɗa, Brother Fuad.
Thank you so much. Mun gode maka, Malam Abba, da ka zo ka ba mu wannan wonderful contribution.
Na gode, Brother Fuad.
Bawan Allah ya join mu from base shi daga Qatar, ya zo ya engage, very educative contribution. Kaman yadda maganan yake, wannan ba ƙaramin case ba ne, babban case ne. Komin fahimtanka agu ko dama, case in yana nan sama, hukuncin kisa ne, ba ƙaramin case ba ne, kuma ba case ne da yake za a doke shi lightly ba. Isa duk abin da shi malamin zai yi da kuma almajiransa za su yi da lauyinsa, su san kaman rayuwar malamin nan ne ke gaba, su sa wannan interest nan gaba, domin alkali ko alkalan su ba za su yi maka aikin ka ba fa, ba za su yi maka ba. Kai za ka yi ka shirya gaddaman da za ka zo ka yi gabansu, ka zo ka yi shi. Amma an zo yau wasu ɓangaren almajiransa su ce su suna yin nasu daban, wani ɓangare wasu suna yin nasu daban, su zo kuma kotu, shi kuma ga shi na sai wurin. Abin ya yi difficult, difficult sosai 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 zai yi. Amma muna fata fairness ya play. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Sa'an nan kuma shi wato lauyoyin da ake zancen su, duk lauyan da ya ce wai yana need wani sarau da sauransu, inda bai je ya gan gwamnatin jihar Kano su bashi suka hana shi ba, to wannan lawyer na akwai abin dubawa, akwai alaman kariya. Domin inda ka je ka gama gwamnatin jihar Kano matsayinka na lawyer ga abin da kake nema na protection, sun baka doka ne, sun duba da za su yi su make sure kaman kai kawo wanka su kana da safe. Amma in ba ka yi wannan ba, shi ka gama client ka kaman a ɓoye sunanka, a ɓoye inda kake aiki. To yanzu in ka zo ka cutar da shi client, ya zai gane? Waɗanda suka san ka, ya za su su gane, su gaya mishi kaman wani mun san shi, ga alakan shi da wani da wani da wani, ya zai gane? Gaskiya wannan kuma abin dubawa ne, abin dubawa ne in mutum ka lura da kyau. Ba da jimawa mun da mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu right here on Kibla FM. Suna na Fuadu Umar. Ina hope dukan ku have a good day. Na ce muku salam.